Ɗan wasa Lukman daga ƙungiyar kafafen yaɗa labarai.
Babu baya.
Dama ta kuma samuwa. Ina hangen wato kafafen yaɗa labarai da ke Sokoto.
Kai.
Wato an kwararo wata kora daidai zuwa da'ira ta 18 ta kafafen yaɗa labarai. To sai dai ɗan wasa na gaba, Abubakar Abubakar Toba, ya shirshir kwancin kwana, ya kattara mata shuri, amma ƙwallon dai ta yi sama, shi kaɗan ta faɗa raga. Na ga Nazir yana huci yana ƙarawa domin a koma kai wannan farmaki. Wasa dai tana ba wanda ya samu zura ƙwallo a wannan rana. Wasan sada zumunci na taya murna ga Nasir Ibrahim Jambuzi akan murnar aurensa. Ɗayan ɓangaren wato na ƙungiyoyin sauraron kafafen yaɗa labarai su ne gefen amarya, yayin da mu kuma wato ma'aikatan kafafen yaɗa labarai muke gefen ango. Nasiru Abbas Rabi ga can tare da ango suna ƙoƙarin ganin su ga komai ya daidaita. Coach Manana ya rungume hannu, ba mu sani ba. Da aya to ƙwallon da ta yi ta waje a daidai wannan lokacin. Saboda haka alƙalin wasa ya ce a koma shiryawa a ajiye abin da bature ke kira goal kick a daidai wannan lokacin. Wannan wasa yana tafiya ba wanda ya samu zura ƙwallo a ragar wani farkon hutun rabin lokaci a wannan wasa na sada zumunci tsakanin ma'abuta saurare da kafafen yaɗa labarai, wato ƙungiya da kuma masu aiki a kafafen yaɗa labarai da muke taya Nasir Ibrahim Jambuzu murnar auren sa da ya yi a jiya. Wasa ne yana ba wanda ya ci wani a wannan lokacin. Ina hange ɓangaren masu zuzzugawa da karnaki, wato Ibrahim Bilisco yana ƙoƙarin ba sa shi ba domin ta can dama ta samu a wato ɓangare kafafen yaɗa labarai masu saurare, wato ƙungiyar ma'abuta saurare kafafen yaɗa labarai suna son su kai hari. Hayya, yaro ya ko tattaki a cikin wannan ƙwallon ta hito waje, saboda haka za a yi jifa zuwa gidan wato ainihin ma'aikatan kafafen yaɗa labarai na Sokoto Shehu wanda suke fafata da ƙungiyar ma'abuta saurare kafafen yaɗa labarai. Domin ƙungiyar ma'abuta saurare kafafen yaɗa labarai ke da ƙwallo a halin yanzu, alfabansa, amma kuma mai wato alƙalin wasa ya ce jiwa za a yi. Abakar Toba kai ya alƙalin wasa ya ce keta aka yi.
Aje, aje ƙasa, aje ƙasa, aje ƙasa, aje ƙasa.
Ba wai wato ainihin jifa za a yi ba. Kamar yadda kuke gani, wannan wasa ba wanda ya ci wani. Ibrahim Bello Atiku ya cilla wannan ƙwallo. Abizar Wurno ya fage. Alƙalin wasa ya ce a'a, a'a, banda sata fage.
Wallahi da bari can biyu da aka yi yau.
Domin a sake wato ainihin karawa. A ma'abuta saurari kafafen yaɗa labarai ke da ƙwallo a halin ya ce mai magana na gaba, lamba 9, Abdulsalam ya ce lamba 6, ina hangen Eze Kebe wayo a ya an tare shi ya kai ya ƙwallon ta yi waje a daidai yana hangen ya lema da kasari mai tsaron raga na ma'abuta saurari kafafen yaɗa labarai mai ƙungiyoyin su yana ƙoƙarin ganin cewa ba a cilla mai ko ina ƙwallo a raga ba, duk da yake Abizar Abubakar wato ainihin dama ta kuma samuwa ga Abdulsalam, ɗan ƙaramin su Abdulsalam, Nasir Lau ta dawo.
Kadana! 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 Ya! Ɗaya! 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 Roba! Amarya ta ga alkare. Amarya.
A daidai wannan lokacin, wato ɓangaren ƙungiyar sa kenan, ina hangen Isaka yana ƙoƙarin ɗaukar bayanai akan yadda wannan wasa ke gudana. Jama'a, duk waɗanda suka zo a wannan wurin, muna kowa barka da zuwa a daidai wannan lokacin da aka cilla ƙwallo ta farko a ragar gidan wato ƙungiyar gamayyar ƙungiyar ma'abuta saurare kafafen yaɗa labarai. Sun hasala, sun mai da ƙwallo tsakiya, ina hangen Yusuf Abdullahi ya ce sai mun rama, ga ta ya cilla ƙwallon, ta kai sama, ya ce ya baiwa wato ainihin alfayansa, ta iya ta kuma dawowa ga wato Ezra Kebe. Da ta samu, da ta samu, wala mai gida, ƙungiyar kafafen yaɗa labarai, ya ce ya ce ya ce alƙalin wasa ya ce a tsaya, an yi keta, za a buga abin nan da bature ke kira wato free kick, za a buga a wannan lokacin, ta faɗa ko dai ta faɗa raga ko ta yi waje ta ci kasuwar sama. Ana farkon hutun rabin lokaci na wannan wasa ta sada zumunci wanda ta yi matuƙar ƙayatarwa, ko ina da ko ina ɗan hoto take gani domin su ga yadda wannan wasa ta sada zumunci mai ɗimbin tarihi zai kasance a wannan filin wasa na Agege. Ina hangen mai lamba 11, Eza Kebe, yana ƙoƙarin Domin su ga yadda wannan al'amari zai kasance. Alfabaza a ta kai mai tsaron raga.